Iyayenmu, shugabanninmu, malamanmu, ƙanne, yayu, iyaye da dukkan shugabanni da suke nan, ina bin matakin gaisuwa ta irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum. A kafin ce wani abu, abinda zan ƙara faɗa shine zan ƙara ba ku haƙuri. Haka ya faru ne wannan aiki, wato aikin haji, kuma ya bar mu da ranmu da lafiyarmu muka samu muka yi shi. Muna fata Ubangiji Allah zai karɓa mana, ya yafe mana kurakuranmu. Ina fatan kuma an yi mana addu'a, an yi wa ƙasa gaba ɗaya, kamar yadda malamai suka faɗa, yana da kyau mu mabiya mu kasance masu addu'a a koyaushe wa shugabanninmu na Allah ya ba su ikon adalci, Allah ya sa su kasance masu tausayinmu, Allah kuma ya sa su cika alƙawarorin da suka ɗauka. Mata, muna ƙara jaddada muku da cewa mun sani aiki ya zo ya ƙare. Yanzu abin da kowa yake jira, Alhaji ya ga ya koma gidansa. Kafin kuma in ci gaba, sannan zan wato isar da ta'aziyya na 'yan uwanmu wanda Allah Ubangiji ya karɓi rayukansu. Allah ya ji kansu, ya gafarta musu. Allah ya sa iyalansu za su yi haƙuri. Allah kuma ya ba su wanda za su tallafa musu, su dafa musu. Abin da can alkhairi da taya mu murna na Allah ya zaɓe mu, mun yi aiki lafiya, an gama lafiya, kuma muna fatan Allah mai da mu gidajenmu lafiya, mu samu iyalanmu lafiya. Kuma muna fatan za a yi haƙuri da juna na ɗan wani lokaci kafin Allah ya raba mu, kowa ya mai da shi gidajensu lafiya. Mun kyauta da muka zo da shi, wanda mai girma gwamna ya sake cewa in ƙara muku murna na gama aiki lafiya, kuma shi ya isa Dubai lafiya, insha Allahu ranar Monday in Allah ya yarda, bi iznillahi zai koma. Sannan nashi kyauta dai na riga da na san ya riga da yayi albishir, amma fa ba yanzu, sai an ɗan yi kusan tafiya don a ɗan raka. Yana nan ba.
Na wannan shekara. Kuma kowa zai samu sallaya. Haka wancan alkawari da shi mai girma gwamna ya faɗa, wanda yanzu wajensa ta ƙara faɗa, wato na riyal 300 kowane alhaji za. Amma saboda ganin lokaci, insha Allah za mu nemi, za mu kira mata guda. Na biyu sai Ɗayyabu Yakubu. Ɗayyabu ya.